Luwaɗi su 67 a wajen bikin auren jinsi a jihar Delta. Sojoji sun sanar da kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasar Gabon. An dakatar da buɗe kogon Lagdo na Jamhuriyar Kamaru. An kai wa jiragen dakon kayan Rasha wani ƙazamin hari.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Aisha Mustapha. Rundunar 'yan sanda ta jihar Delta ta kama wasu 'yan luwaɗi su 67 a yankin Efe da ke jihar, waɗanda ake zargin suna tsaka da gudanar da bikin auren jinsi a wani hotel a jihar Delta a lokacin da aka kama su. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda, Bright Edafe, ya tabbatar da kamen a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter. Da yake wallafa hotunan waɗanda ake zargi, Mr. Edafe ya rubuto cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Delta ta kama wasu mutane 67 da ake zargin 'yan luwaɗi ne a wani hotel a ranar Litinin da ta gabata. Ya ƙara da cewa sun kasance ne a wani bikin ɗaurin aure da ake zargin 'yan luwaɗi ne a tsakanin Daniel Pius a matsayin ango da kuma Maxwell Onoho wanda shi ne amarya a hotel ɗin Tribolos da ke kan hanyar Refinery Epe. Sojoji sun bayyana a gidan talabijin na ƙasar Gabon inda suka bayyana cewa sun ƙwace mulki. Sun ce sun soke zaɓen da aka yi na ranar Asabar da aka bayyana Shugaba Ali Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Hukumar zaɓe ta bayyana Mr. Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓen da kashi 2 cikin 3 na ƙuri'un da aka kaɗa, amma 'yan adawa sun ce an tafka maguɗi. Wannan matakin ya kawo ƙarshen shekara 53 da aka shafe iyalan gidan Gabon na mulki a ƙasar Gabon. Sojoji 12 sun bayyana a talabijin inda suka sanar da soke zaɓen tare da rushe duk cibiyoyin gwamnati. Ɗaya daga cikin sojojin ya sanar da gidan talabijin na Gabon Arewa 24 cewa sun yanke shawarar tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen gwamnati. Mr. Bongo dai ya hau kan mulki ne bayan rasuwar mahaifinsa a shekara ta 2009. Hukumomin kogon Lagdo na ƙasar Kamaru sun fitar da sanarwar inda suka ce sun dakatar da buɗe kogon don rage yawan ruwan da yake ciki. Da farko hukumomin kogon sun yanke shawarar sakin ruwan ne da kaɗan-kaɗan sakamakon bambancin yanayin damuna da ke tsakanin Najeriya da Kamaru. Har ma sun fara sakin ruwan a hankali tun daga makonni 2 da suka gabata. Tun da farko dai Hukumar Agajin Gaggawa ta Najeriya NEMA ta gargaɗi mutane da ke zaune kusa da wuraren da ka iya fuskantar ambaliyar ruwa sakamakon sakin ruwan kogon da kan su tashi tare da ɗaukan matakan da suka dace. Babban jami'in kai ɗauki na Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Najeriya NEMA, Bashir Idris, ya shaidawa majiyarmu cewa dama hasashe ake yi, don haka da aka fahimci babu wata barazana mai ƙarfi sai aka fasa sakin ruwan. A bara dai sakin wannan ruwan ya haddasa ambaliyar ruwa da rusa gidaje da sanadiyyar rayuka da dukiyoyi. Rahotanni daga Rasha sun bayyana cewa an kai wa jiragen saman Rasha na dakon kaya hari da jirage marasa matuƙi a arewa maso yammacin birnin Moscow. Biyu daga cikin jiragen sun kama da wuta. Hotunan bidiyo daga birnin Moscow na Rasha sun nuna yadda jiragen suka kama da wuta.
Gwamnan lardin ta sanar da cewa babu wanda ya jikkata, amma an lalata wasu jirage huɗu na dakon kaya. Tun da farko sojojin Rasha sun bayyana yadda suka harbo jiragen Ukraine marasa matuƙa yayin da suke shawagi a sararin yankunan birnin Moscow. To, duka-duka labarun kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da ma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashan Fara'a TV, Aisha Mustapha ke cewa mu kasance lafiya.